A cikin birnin Lagos, a unguwar Lekki Phase 2, akwai wani saurayi mai suna Nura Influencer. Nura ba shi da ofis, amma yana da wayoyi guda biyu, yana da ring light babba, yana da tripod mai tsayi, sai kuma wata kalma da yake yawan furtawa a rayuwarsa: "Guys, ku like, ku follow." Nura content creator ne, yana yin prank, street interview da bidiyoyi sosai. Yanda za ka yi arziki cikin kwana 7, ma'ana irin motivational videos wanda za a baka hanyoyin da za ka samu kuɗi a online da wuri. Alhali har yanzu yana cin Indomie da ruwan famfo ne, ma'ana ba shi da kyakkyawan followers da kuma samun RPM mai kyau a shafukansa, baya samun kuɗin da ya dace. Wata rana sai ya ce, "A yanzu lokaci ya yi da zan yi aure. Aure zai ƙara min engagement, don ko shakka babu idan aka nuna bikin aure na, hotunan da zan sa da bidiyoyi za su janyo min followers masu tarin yawa." Sai aka haɗa shi da wata budurwa kyakkyawa mai ji da kanta mai suna Hajara CEO, ‘yar wani attajiri ne mai sai da filaye. Ranar ziyarar neman aure ta farko, Nura ya zo cikin wani irin yanayin shiga, ya sa wando skinny tare da takalmi sneaker, sai kuma sarƙa mai walƙiya a wuyansa, sai kuma earpods a kunne. Da aka zaunar da shi a falon da yake da AC, ya sha AC sosai, aka ba shi abinci ya ci da kuma ruwa mai sanyi. Sai mahaifin Hajara mai suna Alhaji Bigi Properties ya kalli Nura sama da ƙasa. Alhaji ya ce, "Matashi, menene sana'arka?" Nura ya yi murmushi kamar zai shiga live. Kun san abinka da content creator. Sai ya ce, "Sir, ai ni content creator ne." Alhaji ya ce, "Content creator abinci ne ko kaya?" Domin ku shi Alhaji bai ma san me ake nufi ba. Sai Nura ya murmushi ya ce, "A'a sir, ina yin content ne." Nan kuwa caraf sai mahaifiyar Hajara ta ce, "To idan wutan NEPA ta ɗauke, sana'ar ka za ta yi muku?" Sai dariya ta kama kowa a cikin wannan falo. Alhaji ya ce, "Ke dai ba wannan ba." Aka tambayi Nura, "Nawa kake iya samu a kowane wata?" Nura ya ce, "Sir, ai ya danganta da algorithm." Alhaji ya buga tebur ya ce, "Tab kai, to wannan algorithm ɗin yana da ofis ne? Kuma yana da ofis ɗin, a ina?" Kawu a gefe sai ɗan yi dariya ya ce, "Kai matashi, za ka biya haya da kuɗin views ɗin da kake samu? Ka san munan Lagos muna tsada haya, tunda na tabbata baka da gida." Sai Nura ya ce, "Eh, idan views sun yi yawa, ad sukan zo da yawa, kuma za mu samu kuɗi." Alhaji ya ce, "Ni fa ina ganin za ka fi dacewa da YouTuber fiye da a ce a kira ka da suna sirikina, domin ko ina ganin kaman baka shiryawa yin aure ba." Duka ɗakin kowa fashe da dariya. A ƙarshe dai Alhaji ya ce, "Matashi, ka je ka fara samun kuɗin da zan iya gani da ido a zahiri, wanda zan taɓa kuma in gani, shine zan yarda cewa kana sana'a. Ba zan iya aurar da ɗiyata ga content creator irin ka ba, domin ko ni ban gamsu da wannan sana'a ba. Ni sana'a ta zahiri da ita nake amfani." Ya fita a fusace yana cewa, "Ai kuwa zan yi content da wannan, shi kansa content ne mai kyau. Wannan tattaunawa da muka yi darasi ne wanda mutane za su ɗauka." Bayan ya isa bakin titi, bai kai minti 10 ba sai ya saka bidiyo yake cewa, "An wulaƙanta ni a Lekki saboda content creator ne." Sai fa nan da nan wannan bidiyo sai ya fashe, ya kama trending, brands suka fara kiransa, ad suka shigo, suka fara zuwa kamar flood. Watanni kimanin 4 bayan haka, sai ga Nura ya dawo da mota da agogo kamfanin Rolex da kuma kwangilar tallace-tallace da ya fara samu daga kamfaninnika daban-daban. Ya kasance jikinsa ya kyau sharshar, domin kuwa ya ware. Nan take Alhaji Bigi ya ce, "Kai har yanzu content creator ne?" Nura ya ce, "Eh sir, amma yanzu content creator da POS nake yi." Alhaji ya ce, "To ai da tun farko ka faɗa min haka, da shi ne zan yarda da cewa kana sana'a. Don kuwa sana'ar POS, duk ƙarancin jarin ka zan iya ɗaukar ‘yata in baka ba tare da ina damuwa ba. Amma in ka ce min content creator ne kai, yau algorithm ya hau, gobe ya sauka, sai ya koro min ‘yar kenan. Don haka Yanzu ne ka zo da maganar aure. Wannan shine 'yar takaitacciyar tatsuniyarmu akan content creator wanda ya je neman aure. Sai dai na tabbata ba za a rasa wani darasi da kuka samu a cikin wannan tatsuniya ba. Domin kuwa kun san ita sana'ar zamani ba wasa ba ce. Amma ka tabbatar cewa WiFi ɗinka yana da ƙarfi kafin ka nemi aure. Ma'ana ka samu dubban followers masu tarin yawa. Sannan kuma kana samun viewers da engagement akai-akai a matsayinka na content creator kafin ka tsunduma harkar neman aure. Sai dai idan wannan shine karon ku na farko da fara kawo mana ziyara a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio, sai ku daure ku mana subscribe domin samun labarai masu daɗi, tatsuniyoyi masu ban sha'awa da kuma hikayoyi a wasu ɓangaren, har da tarihi na rayuwar mutane daban-daban wanda suka shahara a faɗin duniya. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.